Sa ga irin sifofin da Allah yake faɗa, ake faɗa a hadisai da Sayyidina Ali ya kawo, da wanda Ummu Ma'abadin ta kawo, ada aja anjala ashkalal ainaini. Duk duniya tunda Allah ya fare ta har zuwa ƙarshe babu wanda yake da irin wannan sifar. Gashin manzon Allah idan ka yanko shi ka cire ka ajiye, ba abin da zai, duk shekarun da zai, har yanzu akwai ragowarsa, ba abin da zai. Ya saba da na mutane ko bai saba ba? Shi yasa na ce duk wanda aka gaya masa annabi, duk wanda ka ji ya ce annabi mutum ne, to suna ka kaddara daga nesa yake kallonsa, bai matsi manzon Allah ba. Amma yana matsarsa, in an ce mutum ne zai yi shiru. Me yasa zai yi shiru? Eh, a zahiri dai mutum ne, amma dai Allahu a'lamu. Manzo Allah idan yayi aski, gashin sahabbai ake rabawa, wannan a bashi nan, wannan a bashi wannan, wannan a bashi nan, wannan a bashi wannan. Gashinka ka je ka cire, duk wankewar da kake ka cire shi. Idan ka ajiye shi a duk inda zaka je ka ajiye shi, ka je ka ajiye shi, ka bashi wata ɗaya ka ɗauko shi. Idan kai haka zaka ji ya murmushi. Amma yanzu akwai gashin manzon Allah shekara 1000 da ɗaruruwa, kuma idan ka ƙyale shi da za a baka shi kamar haka, to daɗa tsaho zai dinga da kansa. Idan ba da irin maulidi ba, ta yaya za ka yi kasan waɗannan abubuwa?